حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. والسلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala sake haɗa mu a wannan yammaci na Lahadi a 13 ga watan Rabi'in al'awwal a shekara ta 1436 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine 4 ga watan 1 a shekara ta 2015 na lissafin da ake cewa miladiya. A ci gaba da darasinmu na littafin Muktasar Minhajj Sunna Nabawiyya na Shekul Islam Ibn Taimiyya, za mu tashi yau a darasinmu na 98 daidai, kuma a shafi na 148. Haka ne ko? Na? To haka ne, na haka ne, na yi tuwa ne, na so in ce saboda matsalar da muka samu a makon da ya gabata, uwa sun nemi mu maimaita darasin da ya gabata din, wato na 97, wanda ni na manta haka din, domin samsam bai bayyana ba ga waɗanda ba su halarci wannan wuri ba, ba za su samu fa'idanta da shi ba. Don haka muka ga ya kamata mu sake maimaita darasi na 97, shine farkon fasali fil kalami ala Ali ibn Muhammadin Alhadi. A kar mu manta, a darussan da suka gabata malamin ya bayyana mana falaloli da yake gani, ko in ce Malam Ibn Taimiyya ya kawo mana maganganun Ibn al-Mutahhar al-Hilli, wanda ya kawo maganganu akan imamai na Shi'a guda 12, ya jero su, kowanne zai faɗi sunansa da abin da yake ganin falala ce dangane da shi. To ya zo mana kan Ali ibn Muhammad, wanda ake wa laƙabi da Alhadi, shine imami na 10 a lissafin imamai 12. To Malam Ibn Taymiyya yake cewa qala ar-Rafidi, shi al-Hilli ar-Rafidi yana cewa wa kana waladuhu, kuma shi ɗansa Aliyun Alhadi, ɗanwa yana nufin ɗan Muhammad al-Jawad, Muhammad bin Ali, wanda magana ta ƙare a kansa a darasin da ya gabata wancan. Aljawad ɗansa shine Alhadi. Ishe wa yuqalu lahu al-Askari, ana kiransa da suna al-Askari, li'anna al-Mutawakkila ashkhasahu min al-Madinati ila Baghdad, domin kuwa a zamanin sarki Mutawakkil, wato ɗaya daga cikin khalifofin Bani Abbas, ya fito da shi daga garin Madina ila Baghdad, zuwa Baghdada. Thumma minha, sannan daga nan ɗin ya mai da shi ila Surra Marra'a. Surra Marra'a haka asalin sunan garin yake, yanzu ana ce masa Samun Ra. Fa aqama bi mawdi'in indaha, ko da ke ya daɗe wannan ce masa Samun Ra, ba wai yanzu ba ne, ya daɗe. Yana daga cikin abin da aka saba iktisarin sunaye, kalmomi da yawa sai a mai da su kalma ɗaya, kamar dai wannan haka haka irin su Hadramaut, yau duk a irin wannan siga suke. Yace fa aqama bi mawdi'in indaha yuqalu lahu al-Askar. To da aka kawo shi wannan gari, a wani guri da ake ce ma al-Askar, a nan ya zauna, shi yasa ake ce masa al-Askari, ake dangana shi zuwa ga wannan wuri. Yau ba wai suna ne da yake da alaka da nasabarsa ba, domin nasabarsa mun san nasabarsa ta ɓangaren iyayensa da kakanninsa, babu wani wanda yake da wannan suna a cikinsu al-Askari. Da haka sunan wuri ne da shi din aka kai shi bayan an baro shi da Madina, an kai shi wannan gari na a Samun Ra. Thumma intaqala ila a yawa fa aqama biha 20 sana, haka ne ko? A thumma intaqala na ila Surra Marra'a, sannan sai sake tashi ne daga nan ya koma Surra Marra'a din.
Fa aqama biha 20 sanatan wa 9 ashhuri, ya zauna a nan ya rayu shekara 20 da kuma wato wata 9. Yace wa inna ma ashkhasahu almutawakkil, shi sarki Mutawakkil daga cikin khalifofin Bani al-Abbas ya fidda shi ne, shi ne ma'ana ashkhasahu, ya ciro shi daga Madina ya kai shi wannan wuri, li'annahu kana yubghidu Aliyan, wai shi sarkin yana kin Aliyu. Fa balaghahu maqamu Ali, Ali yana nufin shi wannan Ali ibn Muhammad al-Askari, saboda kiyayyen wanda yake masa sai labari ya zo gare shi matsayinsa a Madina, wa mailun nasi ilaihi, da kuma karkatar mutane zuwa gare shi. Mun san kuma wannan abu da na saba gaya mana cewa abu ne da khalifofin wancan zamani tun zamanin Banu Umayya da zamanin Banu Abbas, idan aka samu wani daga cikin Ahlul Baiti akan samu wasu daga cikin magoya bayan su waɗanda suke zuwa su yi da'awar cewa su masu ƙaunar su ne, za su kuma taimaka musu idan ko da sun yi juyin mulki za su goya musu baya. To sukan zuga su su fito su yi tawaye domin su goya musu baya. To irin wannan abun daga an samu wani wanda yake da karbuwa a gurin mutane daga cikin ahlul baitin, su khalifofin a wancan zamani sukan nemi su dankwafe wannan ƙoƙarin juyin mulki din, ko da su ba su da niyyar hakan, to amma saboda sun san ana zuga su, to ko dai su ja su kamar yadda yawa mahaifinsa ko kakansa Musa Al-Kazim, Musa ibn Ja'far, ya ɗauke shi ya kai shi wato zamanin Al-Ma'mun, ya kai shi wurinsa ya zauna har ma anan ya rasu. Ko zamanin kai Al-Hadi, yawwa Muhammad bin Abdul Al-Hadi, wato khalifa na uku daga cikin khalifofin Bani Al-Abbas, shine ɗauki Musa Al-Kazim. Daga baya zamanin Ma'mun haka baban shi wannan. To shi ma wannan sai Al-Mutawakkil ya ɗauko shi. Al-Mutawakkil shine khalifa na 10 daga cikin khalifofin Bani Al-Abbas kamar da muka yi magana. To shine sai yake cewa dalilin ɗauko shi ɗin shine wannan, saboda ya ga mailun nasi ilaihi fa khafa minhu, sai ji tsoro. Fada'a Yahya ibn Hubaira, sai kira Yahya dan Hubaira wanda alƙali ne ko malami ne dai babba a wannan lokaci, wa amarahu bi ihdarihi, ya umarce shi cewa a je a kawo masa wannan mutumin, a kawo masa shi Ali Alhadi. Fadajja ahlul madinati lidhalika khawfan alai, sai mutanen Madina hankalinsu ya tashi, aka samu damuwa sosai tsakanin mutane akan ya za a yi a zo a ɗauke wannan bawan Allah a tafi da shi, khawfan alaihi, don tsoron abin da zai same shi. Li'annahu kana muhsinan ilaihim, domin ko shi mutum ne wanda yake yana kyautata wa mutanen Madina, mulaziman lil ibadati, kuma mai lazimtar ibada ne, fil masjidi, a masallaci. Fa halafa Yahya, sai Yahya ɗin nan da ya je taho da shi sai musu rantsuwa annahu la makruha alaihi, ai ba wani mummunan abu da zai same shi, ku kwantar da hankalinku. Thumma fattasha manzilahu, sannan sai ya bincike gidansa, falam yajid fihi siwa masahifa, sai zama ba abin da aka samu a gidan sai wato ƙur'ani, wato takaddun ƙur'ani a rubuce, wa ad'iya da kuma addu'o'i, wa kutubil ilmi da littafan ilimi. Fa'azuma fi ainihi, sai ya zama Aliyun Aljawad ya girmama a idan shi Yahya ibn Hubaira, yace wannan bawan Allah ne ma dama har ake neman a tuhume shi da wani abu, ba komai tare da shi banda wannan Qur'ani da littafan addu'o'i da kuma littafan ilimi. Wata walla khidmatahu bi nafsihi, saboda girman sa ma wannan fa duk hikayar ta waye ta Ibn Mutahhar al-Hilli yake kawowa dangane da shi Ali ibn Muhammad al-Hadi. To sai shi Yahya ibn Hubaira, wannan mutumi da aka tura dan ya taho da shi, saboda girman da mutumin yayi a idansa sai ma koma shine ke masa hidima. Shi ko da aka ce je kamar mutum ne an aike shi ya kamo wani, da ya je ga girman mutumin kawai sai koma ma ya zama masa bara kuma ya ne masa hidima. Falam yajid fihi siwa yawa. Falamma qadima Bagdada, yayin da ya zo Bagdad, bada'a bi Ishaq ibn Ibrahim at-Ta'i, sai fara ta wurin Ishaq ibn Ibrahim at-Ta'i, wali Bagdada, wanda shine shugaba ko gwamna na Bagdada a wancan lokaci. Faqala lahu, sai ce da shi, ya Yahya, shi walin yake ce ma Yahya ibn Hubaira lokacin da ya zo da shi, sai ce haba Yahya, hadha ar-rajulu qad waladahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wannan mutumin fa Wanda ya haife shi shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana nufin jikan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wal mutawakkilu man ta'lamu, shi ko al mutawakkil mutum ne wanda kai ka san waye shi, shine man ta'lamu, kai ka san wane ne matsayinsa. Fa in harrabtahu alaihi qatalahu, da zaka ziga shi al mutawakkil akan wannan bawan Allah to kashe shi zai. Da zaka ce masa ai wannan mun samu labarin mutane sun kewaye shi, ana shirin za a zo a yi maka juyin mulki, kana gaya wa mutawakkil wannan zai sa a kashe shi. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khasmaka yawm al-qiyamah, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai zama shine abokin husuma karan tashin alkiyama in kai haka din. Fa qala lahu Yahya, sai Yahya ya ce wallahi ma waqa'atu minhu illa ala khairi, wallahi ban ga wani abu ba dangane da wannan mutumi banda alheri. Qala ya ce falamma dakhaltu ala almutawakkil, yayin da na shiga ga almutawakkil, akhbartuhu bi husni siratihi, sai na bashi labarin a kyakkyawan sirar wannan bawan Allah, tarihinsa mai kyau, ai mutumin kirki ne mai ibada, ba ruwansa, an shiga gidansa ma an bincika ba komai, sai Qur'ani, sai littafan addu'o'i, sai kuma littafan ilimi. Wa wara'ihi, na masa bayanin kuma wato tsantseninsa, wa zuhdihi, da gudun duniyarsa. Fa akramahu almutawakkil, haka mutawakkil bai wata wata ba sai karrama shi, girmama shi, domin wannan shine labarin da ya zo dangane da wannan bawan Allah. Da a ce an faɗi wani abu saɓanin haka, da an yi masa wani abu kamar da shi yake kawowa. Thumma marida almutawakkil, ana nan ana nan ana nan, sai wata rana almutawakkil ciwo ya kama shi. Fa nazara, sai alwashi ya bakance cewa in ufiya, in har aka warkar da shi, wato in Allah subhanahu ta'ala ya warkar da shi, tasaddaqa bi darahima kathiratin, cewa zai yi sadaka da dirhami mai yawa. Haka ya ce, dirhami mai yawa. Fasa'ala al-fuqaha an dhalika, sai ya tambayi malamai, malaman fiqhu dangane da wannan, cewa yaya zai yi, menene fassarar abin da ya kamata su fassara masa yadda zai fita daga wannan alwashi da yi. Falam yajid indahum jawaban, wai in ji mutumin sai bai samu amsa a wurin waɗannan malamai ba. Duk malaman fiqhun nan suka kasa bashi amsar me zai yi, in ji Ibn Mutahhar al-Hilli a wannan kisa da yake hakaitowa, duk da dai na kalto ta a cikin littafin tarihi. Fa ba'atha ila Ali al-Hadi, sai al-Mutawakkil ya aika zuwa ga a zo masa da wannan bawan Allah Ali al-Hadi, tunda yana nan tare da shi a garin. Fasa'alahu, sai ya tambaye shi, kaji kaji ni ga abin da na yi alwashi zan yi, tun da gashi bani da lafiya, in har na warke ga abin da ne alkawari zan yi ne wa Allah alwashinsa da bakancensa, me kake gani, me nawa zan bayar kenan, nawa ne abin da zan bayar a matsayin alwashin nan nawa? Faƙala, sai ce da shi, tasaddaq bi 83 dirhama, abin da za ka yi shine ka ba da dirhami 83, dirhami 83, tunda dama cewa kai da rahima kathira, to kathira ɗin nan ma'anarta 83. Fasa'alahu almutawakkil an sabab, sai almutawakkil ya tambaye shi me ya sababin haka, ina ka samu wannan magana ta 83? Faqala, sai ce liqaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah subhanahu, laqad nasarakumullahu fi mawatina kathiratin, haƙiƙa Allah ya taimake ku a wurare daban-daban, kathiratin kuma masu yawa. Wa kanat al-mawatin hadhihi al-jumla, mana su ko waɗannan mawatin ɗin, wuraren nan da aka taimake ku, inji Allah, da Allah madauki ya faɗi cewa ya taimaki musulmi a wurin waɗannan wurare, hadhihi al-jumla shine wannan total ɗin, wannan adadin na 83. Fa inna nabiyya, wannan fa duk wani zancen da shi Aliyu Alhadi ya faɗa ne. Don haka kuma ya ce domin ku manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gaza ya yi fita yaƙe-yaƙe da aka yi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita da kansa, 27 ghazatan, fita 27. Wa ba'atha, ya kuma aiki tawaga ta yaƙi, ita ce sariya 56, guda 56. Qala al-Mas'udi, to wannan iya abin da ya kawo kenan. Ma'ana kun ga abin da ke so a fahimta shine Tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce laqad nasarakumullahu fi mawatin kathira, to shi kuma sai zai fassara wa wannan sarki cewa abinda ake nufi da mawatin kathira ɗin nan shine lafazin kathira da ya ce, to ana nufin 83, tunda a Qur'ani in an ce kathira to ana nufin 83 a tasa fassara. Domin abinda ake nufi da mawatinin da aka taimaka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine jihadin da ya fita. Jihadin da ya fita kuwa guda 27 ne, wanda ya aika kuma 56. In ka haɗa su za su baka 83. A kun fahimci wannan abu? To shine sai ke cewa wannan abu ita ce fatawarsa. Don haka sai ka ɗauki dirhami guda 83 sai ka bayar, ka cika alwashinka kenan. Wannan kisa ta ƙare. Ta zo a cikin Ayanu Shi'a na Muhsin Al-Amin, haka nan kuma tana cikin Biharul Anwar juz'insa na 50 a shafinsa na 162. Haka a Kashful Litham na Alfadil Al-Hindi, shi ma juz'insa na 9 shafi na 114. Wannan kissa. Sannan sai qala al-Mas'udi, wani kuma daga cikin malaman Shi'a, dan Shi'a ne kuma ba mu'tazili ne, kuma malamin tarihi ne, ya rubuta tarihi, yana da tarihinsa, za ku ji ana cewa tarihin Mas'udi. Yau to a cikin littafin wannan mutumin sai ɗauko wannan zance. Waɗanda ba su sani ba ana sa musu ko a yaudare su a ce Mas'udi, in an ce mu'tazili sai su zance yana cikin malaman, su zaci cewa yana cikin malaman sunna. A'a, ba mu'tazili ne kuma ɗan Shi'a ne. Haka maganganunsa sun fi ƙarfafawa da taimakawa aƙidar Shi'a fiye da wani abu. Sunansa Abul Hasan Ali ibn Hussein. Yace wannan Mas'udi din yake cewa numiya ilal Mutawakkil, an kai annamimanci, an kai gulma, an kai tsegumin bi Aliyin ibn Muhammad, wato ga Ali ibn Muhammad tseguminsa an kai zuwa ga Almutawakkil, anna fi manzilihi silahan min shi'atihi, cewa yan shi'arsa magoya bayan sa sun tattara masa makamai min ahli Qum, daga cikin mutanen garin Qum. Qum gari ne yana nan har yanzu da wannan suna din a Iran, suna ce masa al-Muqaddasa, wato gari mai tsarki. Nan ne hedikwatar malaman Shi'a ta duniya yanzu, saboda ƙarfin gwamnatin yanzu Iran. Da can Najaf ne, har yanzu din na ita ma Najaf ɗin tana nan da markaziyata da muhimmancinta a gunsu, amma Qum ɗin saboda gatan da ta fi samu fiye da can Najaf, ta fi tasiri a yanzu wajen tara 'ya'yan musulmi a duniya da koyar da su addinin Shi'a. To wannan gari akwai 'yan shi'arsu, ma'ana magoya bayan su waɗanda ake suke tsammanin goyon bayan Ahlul Baiti, ana cewa wai an kawo labari zuwa ga Mutawakkil cewa shi Ali ibn Muhammad al-Hadi magoya bayansa daga garin Qum sun tattaro masa makamai. Haka idan aka ce aka zo aka kawo wani mai mulki labari cewa ga wani daga cikin talakawansa yana tara makami a gidansa, ai dole hankali ya tashi. A kowane zamani haka lamari yake. To da aka kawo shine wa annahu azimun alal mulki, wai cewa shi Aliyun Alhadi yana da ƙudurin zai nemi mulki. Fa ba'atha ilaihi jama'atan min al-atraki, sai shi al-Mutawakkil ya aika wata tawaga daga cikin Turkawa. A zamanin su ake ɗauka a matsayin masu gadi, kuma su ne waɗanda daga baya saboda tasirinsu wajen gadinsu, tun suna bodyguard na manyan khalifofi a wancan zamani, har suka yawaita, har suka samu dama su ma aka sami suka juyin mulki zamanin Mamalik da za ku ji ana cewa a tarihin musulunci. To sun samu wannan damar su ma. To wannan dai a wancan zamanin kafin a yi wannan din suka je waɗannan mutane, fahajamu darahu, suka mamaye, suka kai mamaye a gidansa lailan cikin dare, falam yajidu fiha shay'an, sai ba su samu komai a gidan ba. Wa wajaduhu fi baitin mughlaqin alaihi, suka same shi a wani ɗaki an rufe ƙofar ɗakin. Wa huwa yaqra'u, yana karatu, wa alaihi midra'atun min suf, yana sanye da wata riga ko alkyabba ta suf wadda aka yi ta da ulu, shine suf, wanda asali suna sanya ta ko don maganin sanyi ko kuma alama ce ta nuna gudun duniya da makamancin wannan, kamar da Al-Khalil ibn Ahmad Al-Farahidi ya ambata a cikin Kitabul Ain cewa wata riga ce, jubba ce Ba a yin ta sai daga suf. To haka yi ambata. Kuma ana kiranta aljummaza. Jummaza ɗaya daga cikin sunayenta a Larabci, ana kiranta aljummaza. Ita wannan wato riga ta sufi ana cewa midra'a ne ba mudra'a kamar da ya sa muku anan ba. Sai wa huwa jalisun ala ramli, yana zaune akan rairayi, wal hasa, da tsakwaikwai, mutawajjihan ila Allah ta'ala, ya fuskanci Ubangiji, yatlu alqur'ana, yana karatun alqur'ani. To kaga ko wanda yake da irin wannan sura ai bai kama da mai juyin mulki ba, ko kuma za a je dama musamman an je an duba ba a ga kayan fada din ba. Fa humila ala halatihi tilka ila almutawakkil, sai aka ɗauke shi a irin wannan surar dai da yake yadda yake ɗin nan, aka kai shi zuwa wurin almutawakkil. Wala Allah wannan ɗaya daga cikin ruwayoyin wancan labarin ne shi Mas'udi ya kawo shi da wannan siga ɗin, ko kuma a wancan zaman da ya a Bagdad ɗin shi ne mutanensa ake zaton sun kawo masa wannan irin abu, shi yasa aka ɗauko shi daga gidansa a nan Bagdad aka kawo shi wurin almutawakkil. Wa udkhila alaihi, aka shigar da shi wurin almutawakkil, wa huwa fi majlisi sharabi, lokacin shi wa almutawakkil ɗin yana zaune akan ma'idarsa, teburinsa na shan giya. An ce sharab dama suna nufin a wancan lokaci ba a kiran sunanta ne, abin da ake nufi kenan. Wal ka'su fi yadil mutawakkil, lokacin wai mutawakkil din shi khalifa akwai kofin a hannunsa. Fa azzamahu wa ajlasahu ila janibihi, sai ya girmama shi kuma ya zaunar da shi a gefensa. Wa nawalahu al-ka's, ya miƙa masa kofi, yace gashi ya ɗanɗana. Wai fa duk a wannan tatsuniyar yawwa. Faqala wallahi ma khamara lahmi wa dami qattu, da tsokar jikina da jinina ba su taɓa samun taɓa giya ba, ba su taɓa samun wata alaƙa da giya ba. Fa'afini, ma'ana fa'afini, ka yafe mini, ma'ana ka ɗauke mini wannan cewa sai na sha wannan lamari, ba zan sha ba. Fa'afahu, sai ya yafe masa ya ƙyale shi. Wai fa duk a wannan zance. Wa qala lahu, har sai yake cewa da shi asmi'ni sautan, to ina so in ji sautinka. Fa qala, sai kam taraku min jannatin wa uyun, sai karanto suratul Dukhan aya ta 25 har can gaba inda Allah subhanahu wa ta'ala yake magana akan mutanen Fir'aun. Kam taraku min jannatin wa uyun, da yawa suka bari na gidajen aljanna, ma'ana lambuna na nan duniya kenan, wa uyun, da maɓuɓɓugan ruwa wadda take mai kyau, da makamantan irin waɗannan abubuwa da Allah maɗauki ya ambata a wuri. Faƙala, sai shi sarkin sai ce an shidne shi'ran, to ɗan rera min wani abu na waƙe mana. Faƙala, sai ce inni qalilur riwayati li shi'ri, ai ni riwayata ga waƙe-waƙe kaɗan ce, ban saba yin waƙe ba. Faƙala la budda min dalika, a'a ban yadda ba sai kayan min da wani abu. Fa anshadahu, shine sai rera masa wannan baitoci, yana cewa batu ala qulalil ajbali tahrusuhum ghulbur rijali fama aghnatuhum alqulalu wastunzilu ba'da izzin min ma'aqilihim wa uskinu hufaran ya bi'sa ma nazalu nadahum sarikhun min ba'di dafnihim ayna al-asirratu wat-tijan wal-hulalu أين الوجوه التي كانت منعمة من دونها تضرب الأستار والكلل فأفصح القبر عنهم حين سألهم تلك الوجوه عليها الدود يقتتل قد طالما أكلوا دهرا وما شربوا فأصبحوا بعد طول الأكل قد أكلوا فبكى المتوكل حتى بلت دموعه لحيته. Yake cewa batu ala qulalil ajbali, sun kasance can a saman duwatsu, tahrisuhum gulbur rijali, tiƙa tiƙan mutane suna gadin su. Misali gulb ana nufin mutum mai kakkauran wuya. Fama aghnatuhumul qulalu, amma duk da haka waɗancan wurare masu tsawo ɗin can tudun, wato wannan hawan dutse ɗin, ba su wadatar da su ba. Bayan sun gudu saman sai da masu gadi suka bi su can suna gadin su. Wastunzilu ba'da izzi, amma kuma sai aka sauko da su bayan buwaya da mulki da ɗaukaka da ƙasaita. Min ma'aqilihim, aka sauko da su daga wannan wurin nasu da suka ɓuya, maɓuyan nan tasu. Wa uskinu hufaran, Aka zaunar da su a wasu ramuka, nan yana nufin kaburuka. Ya bi'sa ma nazalu, tir da abin da suka sauka a cikinsa ɗin nan, ma'ana kaburka. In aka kwatanta da wurin da suke jin daɗin su, ake gadin su, suke fantamawa, to yau gashi an sauko da su an sa su a kabari yayin da mutuwa ta zo. Nadahumu sarikhun min ba'di dafnihim, mai kururuwa ya kira su bayan an binne su. Ainal asirratu, ina gadajen mulki, wattijanu, ina shi kan sarki, crown shine tijan, wal hulalu, da kayan ado da ake sawa. Aina alwujuhu allati kanat mun'amatan, ina fuskokin da suka kasance cikin annuri da annashuwa da haske da aka yi musu ni'ima. Min duniha tudrabu al-astar wal kilal, wanda aka sanya sutura iri-iri aka ɓoɓɓoye su, shine min duniha, an sanya abin da zai kare su, su ne al-astar, labule iri-iri, wal kilalu, da kuma dai kayan karau da ake sawa na ado su zinare da azurfa. Fa afsaha al-qabru anhum hina sa'alahum tilka al-wujuh, sai kabari ya waye ya bayyana, ya tona musu asiri kin mana, shine fa afsaha al-qabru anhum, sai kabari ya bayyana su, hina sa'alahum tilka al-wujuh, yayin da waɗannan fuskoki suka munana gare su. Waɗannan fuskokin alaiha dudu, sai ga tsutsotsi yaqtatilu, suna yaƙar juna akan su cinye su. Qad talama akalu dahran wa ma sharibu, zamanin da suka ci suka sha ya tsawaita, ma'ana sun ci sun ƙoshi zamani mai yawa, an yi tima-tima. Fa asbahu, sai suka wayi gari, ba'da tulil akli, bayan tsawon ci da sha da suka yi, qad ukilu, su ɗin an cinye su. Ma'ana a yadda dai suke da suna ta cin abinci suna cika cikin su, to kuma za su zo su mutu su koma kabari. In sun koma kabari kuma tsutsotsi za su riƙa faɗa a kansu suna cinye su. Wannan dai wa'azi ne mai kyau, wa'azi ne mai kyau, ko da bai inganta cewa shi Aliyun Alhadi ya faɗi wannan ba, in ya faɗa ma kuma ba laifi ba ne. Kalmomi ne na fasaha, kalmomi ne na balaga, kalmomi ne na waƙe, kalmomi ne na izina, kalmomi ne kuma na wa'azi da ya cancanta a gawa mutumin da yake da hali irin na waɗancan ɗin. To shine har Almutawakkil ya kuka har sai da wato hawayensa ya jiƙa masa gemunsa. To wannan iya abin da ya kawo a wannan kissa kenan. Ita ma tana nan a cikin Biharul Anwar a juz'i na 50 shafi na 211. Haka nan Al-Anwarul Bahiya na Al-Abbas Al-Qummi shafi na 294, da A'yanu Shi'a na Muhsin Al-Amin juz'i na 2 shafi na 38, da Sharhu Ihqaq al-Haq na Al-Mar'ashi shi ma juz'i na 19 608. Wannan duk littafin Shi'a ne. Da kuma Mustadrak Safinatul Bihar na Ali Annamazi Ash-Shahrawardi, wannan a juz'i na 7 shafi na 407. Duk sun faɗi waɗannan, sun kawo waɗannan kissoshi. Fa yuqalu, to duk wannan zance da muka ji daga farkonsa har zuwa nan, zancen waye? Na Ibn al-Mutahhar al-Hilli ne, dan Shi'a. Shi ya kawo, yana ganin wannan falala ce, wannan wa'azin da aka yi da kuma cewa an je an kamo shi yana ibada. Ina ga ai shi ne abin ambatan a ciki, ko yana zaune a gida an kamo shi yana ibada, an samu cewa abin da aka ce akwai na makami babu. To wannan iya abin da ya ambata kenan. Sai Ibn Taymiyyah zai ba da amsa. Shi Aliyun Alhadi ban faɗa ba ko, an haife shi a shekara ta 212, ya rasu a shekara ta 254 ta hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To me Ibn Taymiyyah ya ce na ba da amsa akan wannan doguwar magana? Yace hadal kalamu min jinsi ma qablahu, wannan magana da aka ambata ai jinsin ta ɗaya da wanda ya gabata, duk nau'in su ɗaya, duk dai zance ne. Yace lam yadhkur manqabatan bi hujjatin sahihatin, wannan mutumi bai faɗi wata daraja ba da wata hujja ingantacciya, ma'ana ba wani abu ya faɗa na daraja. In an ce manqaba, wani abu musamman in ka karanta littafan sunna, na gaya mana ba sau ɗaya ba, idan ka karanta misali a Sahih Bukhari Kitabul Manaqib ko Kitabu Fada'il Sahaba da kuma Muslim Kitabul Manaqib, zaka ga abubuwan da ya kawo na hadithai, hadithan da za a faɗi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, ya ce kaza akan wani sahabi, ya ce kaza, ya ce Kan wani sahabi. Wannan shi ake ce ma manaqib. Mufradinsa shine manqaba, daraja da kima. Wannan kuma saboda mun san shi abin da ya shafi falala, cewa wane mai falala ne, a babin aqida, a babin ikhbari yake, ba magana ce ta itikadi. Duk wanda kaga dama kana tsammanin mutumin kirki ne sai ka liƙa masa falala, ba ai yana da karama, yana da kaza, ba haka ake ba. Mutumin kirki da muka samu nassi a kansa, aqida ce ta mu, mu gaskata Allah, mu gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in ya tabbata cewa Allah ya faɗa ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Da haka dole kuma mu yadda wane mai daraja ne, wane mai falala ne. To waɗannan abubuwan su ake ce ma fada'il ko a ce musu manaqib. To kun ga a wannan abin da aka ambata, wannan bawan Allah Ali ibn Muhammad Al-Hadi, an je an same shi a gida, an ce yana da makamai, an bincika ba a samu makaman ba, an samu Qur'ani, an samu littafan addu'o'i, an samu littafan ilimi. Wannan manƙaba ce ko kuwa wani abu ne dai, labari ne da za a iya samun sa tare da kowa, ko ba haka ba ne? Yau kowanne mutum ma wanda ma bai kai darajarsa ba za a iya samun wannan tare da shi, shi ma yana ibada, shi ma ba a samu makami a gurinsa ba, kuma shi ma an samu littafan ilimi a wurinsa. Shi yasa Ibn Taymiyyah ya ce wannan bawan Allah bai faɗi manƙaba ba. Manƙaba shine ka kawo hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza da kaza akan wani, inda kun gane wannan mutum, to shine yake nufi. Bal zakara ma ya'lamu al-ulama annahu min al-batil. Abin da ya faɗa ma abu ne da wanda malamai suna sane da cewa duk zance ne da ba shi da asali, shine min al-batil. Fa innahu zakara fil hikayati, domin ko ya faɗa cewa a cikin wannan hikayar tasa, anna wali Baghdad, cewa shugaban Baghdad ko gwamnan Baghdad, kana Ishaq ibn Ibrahim at-Ta'i, wai shine Ishaq ibn Ibrahim at-Ta'i. Yace wa hada min jahilihi, wannan ko jahilcin sa ne yasa ya faɗi haka. Fa inna Ishaq ibn Ibrahim hada, domin ko wannan Ishaq ibn Ibrahim din khuza'iyun, dan kabilar Banu Khuza'a ne, ba dan kabilar Ta'i ba ne. Don haka ba Ta'i ba ne, shi Khuza'i ne. Khuza'iyun ma'rufun huwa wa ahlu baitihi, da shi da yan gidansu duk an san su, suna cikin mutanen kirki banu daga cikin Banu Khuza'a. Kanu min Khuza'a, suna cikin kabilan Banu Khuza'a. Fa innahu, domin ko shi wannan mutumin shine Ishaq ibn Ibrahim ibn al-Husayn ibn Mus'ab, wa ibn ammihi, dan amminsa shine Abdullah ibn Tahir ibn al-Husayn ibn Mus'ab, amiru Khurasan al-mashhur. Kun ga sanin Ibn Taymiyyah da mutane, wato sai kai mamaki ko ba wannan fa ba ana zancen ƙungiya ba ne. Muka tashi zancen sanin kungiyoyi, zai kuji zai ce mana wannan ƙungiyar ba ita ce wadda aka ce ta ce kaza ba, a'a ba haka ba ne, ai kaza ne suka faɗi. To kuma nan ana zancen mutum ɗaiɗai kuma zai ce maka wannan shirme ne aka faɗa, wannan da ka faɗa ai ba shine wannan ba, asalin wannan shine wani. Wannan kuma dama duk za ka same shi a cikin littafan tarjamar malamai, littafan hadisi. Kuma wannan dama a gun ilimi ne wanda ahli suna nasu ne, su suka same shi, su suke aiki da shi. Sanin wane wane ne shi, a ina aka haife shi, a ina ya rayu, su waye malamansa, me ya aikata. In ka karanta littafan tarihi manya-manya da aka rubuta yanzu, wannan irin maganar a ina za ka same su? Za ka same su a irin Tarihu Baghdad na Al-Khatibul Baghdadi, da ya zauna ya rubuta littafi akan tarihin garin Baghdad tun daga insha'in sai rubuta, da kuma duk wani malami da ya shahara da aka taɓa yi a garin Baghdada, ya shigo Baghdada, ya wuce, ko ya zauna ko kwana ɗaya, inda an samu ilimi a gunsa, ko shi ya je makarantar wani ya samu ilimi, to akwai tarihinsa ya bamu a ciki. To kaku ai a nan za a samu abin nan. Kuma haka tarihin sarakuna, zamanin sarki wani an yi kaza, zamanin sarki wani an yi kaza, an wani shi ya kashe wani, wani ya hau mulki, wani ya kaza da kaza, ya sa ɗansa a wuri kaza, shine ya kaza, duk a nan za ka samu wannan. To wanda bai karanta wannan ba kaga ba zai samu waɗannan abubuwan. Haka idan ka samu, akwai Tarihi Dimashq na Ibnu Asakir, shi kuma yana nan, kun san nawa ne? Mujalladi 70 ne, mujalladi haka haka guda 70, tarihin garin Dimashq duka. Shi ma irin wannan, ƙofofin garin Dimashq yadda aka yi, wane ne ya yi ƙofa kaza, wanne magini ne ya gina, a wace shekara aka yi wannan, duk irin wannan abun muna ganin sa kamar wasa. Kun ga ya taimaka wa ilimin addinin musulunci. To a kowanne abu yana buƙatar irin wannan tarihi. Kowanne gari na sha mana irin wannan gurin, sai ka samu samarinmu sun mai da hankali kan karance-karancen wani abu da ba zai amfane su sosai ba.
Ko kuma rubuce-rubuce akan abubuwa irin wannan shirman soyayya din da littafan soyayya da ake ta bata hankalin 'yan mata da shi, da a ce tarihin garuruwa ake rubuta da an fi fa'idanta. A rubuta tarihin gari kaza, ga adadin ƙofofinsa. Misali ka ce tarihin Birnin Kudu, wasu mutane a yanzu ba su san Birnin Kudu yana da tsohon gari ba ma kwata-kwata. Sun ɗauka wannan gurin shine asalin Birnin Kudu tun insha'i. Ina tsohon garin? Ka samu a cikin garin ma yanzu wanda ya san zai iya baka haƙiƙanin labari, shi ma sai ka je kana bincike. Ko ba haka ake ba? Me dalili? Saboda ba a yi rubutu ba. Ya kamata a ce masu rubutu su mai da hankali su rubuta. Haka kowane gari ma, ba iya nan ba, kowane gari a ce ana rubuce-rubucen irin wannan tarihin. To Ibnu Asakir ya rubuta Tarihu Dimashq, yana nan an gama fito da shi yanzu mujalladi 70 da wani abu. Duk mai a ciki, da tarihin gari, da tarihin waɗanda suka sarauci garin, da waɗanda ma tun ma kafin musulunci mai ya faru a wurin, da kuma zuwan musulunci, da sarakunan da suka yi, da malaman da suka zo, a ina suka zauna, malamansu, ɗalibansu, duka ya kawo labarai da irin hadisan da aka ruwato daga malaman gari. Duk wannan kaga anan ake samun irin wannan. To Ibnu Taymiyya da yake da alaka da irin waɗannan littafai, kaga dole fi wannan mutumin sanin wannan harka din. To sai ke cewa wannan mutumin da kace Ibrahim, Ishaq ibn Ibrahim at-Ta'i, to ba Ta'i bane, Khuzai ne. Haka ta sanin kabilarsa shi ne ke gyara masa akai. Shine sai yake faɗin cewa wa ibn ammihi ko Abdullah ibn Tahir ibn Husayn ibn Mus'ab amiru Khurasan al-mashhur, wanda shine gwamnan Khurasan, mashahuri ne ma ya ce. Ya kamata a ce mashhurin mutum ko baka a ce baka jahilce shi ba. Al-ma'lumatu siratuhu, wanda sirarsa sananniya ce. Wa ibn hadha, dan wannan mutumin kuma shine Muhammad ibn Abdullah, wato dan gidan dan amin wancan din, wato dan Abdullahi shine Muhammad dan Abdullah ibn Tahir. Kana na'iban ala Baghdad, da shine na'ibi. In an ce na'ibi ba na masallaci bane nan, kuma ana nufin wajen shugabancin gari. Da shine na'ibi ala Baghdad, a garin Baghdad, fi khilafatil Mutawakkil wa ghairihi, zamanin khalifancin Mutawakkil da wani ma ba Mutawakkil ba da bayansa. Wa huwa alladhi salla ala Ahmad ibn Hanbal. Haji ƙarin ilimi, shine ma yayi wa Ahmad bin Hanbal sallar jana'iza lokacin da Ahmad bin Hanbal ya rasu. Musa lokacin da Ahmad bin Hanbal ya rasu, yana cikin jana'izar da ta shahara a Baghdad, ba a ga irinta ba. Gaba ɗayan garin ciki waye, gaba ɗaya kasuwa tashi ta yi, babu wani ɗan adam da yake wata harka a garin banda jana'izar al-Imam Ahmad bin Hanbal. To wanda ya masa sallar shine wannan mutumin, wato Ahmad dan Muhammad, ko haka ne ko? Yawa, ai Muhammad kai, Muhammad dan Abdullahi bin Tahir, wanda da shine na'ibi akan garin Baghdad, shi ya salla akan al-Imam Ahmad bin Hanbal lamma mata, yayin da ya rasu. Yace wa Ishaq bin Ibrahim hada, wannan Ishaq bin Ibrahim din kuwa kana na'iban lahum fi imarati al-Mu'tasim wal Wathiq wa ba'd ayyam al-Mutawakkil. Shi wannan mutumin da kai kake faɗa kake ce masa ta'i, to shi na'ibi ne na waɗancan wanda a zamanin al-Mu'tasim da al-Wathiq da kuma wasu kwanaki na shi al-Mutawakkil wanda ya zo daga bayansu. Yace wa ha'ula'i kulluhum min Khuza'a, kuma duk waɗannan 'yan kabilan Banu Khuza'a ne, laisu min Tai, ba sa cikin kabilar Tai. Wa hum ahlu baitin, kuma su ma'abuta wani gida ne wanda ke su mashhurai ne, an san su mashhuru. Mun gane wannan zancen? To ya fara masa ta wannan gefen, ya faɗi cewa ga yadda mutumin, shi wannan mutumin ya rasu 235, shi Ishaq ibn Ibrahim ibn Mus'ab al-Khuzai ɗin, kamar da na ambata mana. Amma wa amma al-futiya allati dhakaraha min anna al-mutawakkila nazara in ufiya yatasaddaqu bi darahim kathira. Amma wannan fatawa da ya bayar cewa wai, ko da ya ambata kai cewa wai Mutawakkil yayi alwashi in ya warke zai ba da sadakar dirhami da yawa, dirhami dirhami da yawa kawai, bai ce guda kaza ba. Wa annahu sa'ala al-fuqaha, cewa ya tambayi malaman fiqhu an dalika akan wannan, falam yajid indahum jawaban, sai bai samu amsa a wurin su ba. Wa anna Ali ibn Muhammadin, kuma cewa Ali ibn Muhammad al-Hadi amarahu an yatasaddaqa bi 83 dirhaman, cewa ya umarce shi ya bada sadakar dirhami 83, liqaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah madauki, laqad nasarakumullahu fi mawatin kathiratin, wa anna al-mawatin kanat hadhihi al-jumla, kuma cewa wai mawatin din abinda ake nufi shine wannan adadin 83. Fa inna nabiyya, wai domin kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam gaza, yayi yaki ne 27 gazatan, ya fita fita 27, wa ba'atha 56 sariyatan, kuma ya tada tawaga Sau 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 har 56. Yace fa hadhihi hikayatu aidan, wannan hikayar, wannan kissar, wannan tatsuniyar ita ma tuhka an Ali ibn Musa ma al-Ma'mun, an hakaito irin wannan tatsuniyar ita ma dangane da Ali ibn Musa. Wani ne Ali ibn Musa? Kakan shi wannan, domin shi wannan shine Ali ibn Muhammad ibn Ali ibn Musa ibn Ja'far ibn Ali, na'am, Ja'far as-Sadiq ibn Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn. Ko wannan shine. To sai ke cewa ai akwai Ali ibn Musa, kakan wannan malamin, kakan Alhadi, shi ma an faɗi wannan irin kissa a kansa cewa a zamanin Ma'mun, wai Ma'mun ya yi irin wannan alwashi din, ya ce shi ma zai ba da dirhami 83. Aka tambayi malamai suka kasa ba da amsa. Sai kai mamaki ma, wai me abin tambaya a ciki? In mutum ya yi alwashi ya ce zai ba da wani abu da yawa, me buƙatar ya tambaya? In tun da ya ce da yawa, to ya ɗauki abin da yake fahimtar da yawa ne kawai bayar. Shi saboda ya ce da yawan, ai zai iya canzawa. Ba wani abu ne na maganar dan ya ce da yawa ya iya cewa wani abu zai ce da yawa ɗin nan, ma'anan duk abin da na kimanta a kaina da yawa ne, sai ya ba da duk abin da ya so. Ba wani abu ne ya ce sai an je an tambayi malamai. La'alla shi abin da ya ce wai a fassara masa wannan kalmar da yawa dan gudun kada ya ba da ƙasa da haka ko kuma ya bayar yawan ya wuce iyaka. La'alla abin da ke nufi kenan. Wai an tambayi malamai sun ce ba su sani ba, ba su san yadda za su kimanta lafazin da yawa ba. Sai aka zo sai shi Ali ibn Musa shine wanda ya ba da wannan fatawa, shine Ar-Rida. Shi kuma yanzu kaji wannan kisar, an zo an dawo jikan an ce shine yi. Shine Ibn Taymiyyah ya ce wannan zancen naku ai dangane da Ali ibn Musa ma kun faɗi irinsa. To yanzu a ina take? Waye hakikanin yayin? Ko kisar sau biyu aka yi duka ta da rahima kafiratin din kuma? Shine sai ce wahiya da'iratun baina amraini. Wannan kisar taku ba ta wuce tana kai kawo ne tsakanin abubuwa biyu, ko dai kaza ko kaza. Imma an takuna kadhiban, ko dai ta zama ƙarya ce, wa imma an takuna jahlan mimman afta bidalika, ko kuma ya zama inda gaske ne to wanda ya ba da wannan fatawar jahili ne, bai fahimci ma me ya kamata ba. Wannan ne na farkon dama shine dangane da irinsu cewa ƙarya ne ma zancen abin bai faru ba, kamar da zai zo kuma ya ambata mana cewa hikayar samsam ma ba haka take ba. To in kuma ma ta auku, to gaskiya bai kamata a ce ku, ya kamata mutum ya ji kunyar ya faɗi wannan labarin ya ce imaminsa ne, domin wannan jahilci aka bayyana a ciki. An fahimci abin? Yau da idan ka san imaminka ya yi jahilci, ai sai ka rufa masa asiri kai shiru, bai kamata ka kawo har a matsayin abin labari ba. To shi abin da ke faɗa ce fa inna qawlal qa'ili, domin ku faɗin mai faɗi in ya ce lahu alayya darahimu kathiratu, akwai dirhami kaza a kaina na wane, ma'ana wane yana bi na dirhami da yawa, shine ma'anan lahu alayya darahimu kathiratu, wane yana bi na dirhami da yawa. Au ko kuma idan mutum ya ce wallahi na rantse da Allah la u'tiyanna fulanan darahima kathiratan, zan baiwa wane dirhami da yawa. Au ya ce la atasaddaqanna bi darahima kathiratin, zan ba da sadakar dirhami da yawa. Duk wanda kowane ɗaya daga cikin waɗannan in mutum ya faɗa, la yuhmalu ala 83, ba yadda za a ce in ya faɗi, duk wanda ya faɗi wannan to yana nufin 83. Ko a hankalce za a karɓi wannan. Yace inda ahadin min ulama'il musulmi, babu wannan zancen a gunmu ko mutum ɗaya ba mai faɗin wannan cikin malaman musulmi, ba wanda zai faɗi wannan. Kafin in ba malamai suka faɗa ba, su waye suka faɗa? Jahilai. Shine abin da yake nufi. Wal hujjatul mazkuratu batilatun min wujuh li wujuhin. Wannan hujjar da aka faɗa kuwa ba daidai bace, ba wai ayar sai ba daidai ba, kafa hujja da ayar akan wannan ba daidai ba ne ta fuskoki da yawa ga su. Ahaduha, na farko, anna qawl al-qa'il, faɗin mai faɗi idan ya ce innal mawatin kanat 27 ghazatan wa 56 sariyatan laysa bi sahihin. Wannan magana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yaki 27 ya fita, ya kuma aika tawaga ta 50, wato sau har sau 56, wannan zancen ba daidai ba ne, ba haka yake ba. Fa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam lam yaghzu 27 ghazatan bi ittifaqi ahli al-ilmi bis-siyar. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi 27 ba sam, Duk malaman ilimi waɗanda suke da ilimi da sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun haɗu akan haka. Bal aqallu min zalika, ƙasa da haka abin yake, bai kai haka ba. الثاني أبو نبي أن هذه الآية نزلت يوم حنين. Wannan aya ta sauka ne ranar yaƙin Hunain. Yaushe aka yaƙin Hunain? Bayan fatuhu Makka. Yawa, wanda muke karatun sira da su kun sani ko ba mu zo kansa ba har yanzu. A bayan fatuhu Makka aka yi yaƙin Hunain. To a yaƙin Hunain aka saukar da wannan aya. Wallahu qad akhbara bima kana qabla dhalika. A wannan aya kuwa Allah cewa yi laqad nasarakumullahu, fi'li ne madi ako, Allah ya taimake ku, ba zai taimake ku nan gaba ba, a'a ya taimake ku fi mawatin kathiratin, ai yana nufin fi ma madha mimma hadatha. Yau Allah ya taimake ku a wurare da yawa. A sai ce fa yajibu an yakuna ma taqaddama qabla dhalika mawatin kathiratan. Dan haka dole ne ya zama duk abin da ya zo kafin Hunain mawatin kathira, su ne mawatin kathira din. Sai ce wa kana ba'da yawm Hunain, bayan yaƙin Hunain kuma an samu ghazwatu Ta'if wa ghazwatu Tabuk, da fitar yaƙin Tabuk, wa kathirun min as-saraya, da kuma da yawa daga cikin tawagogi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura, kanat ba'da yawm Hunain, wanda suka kasance bayan yaƙin Hunain, kasaraya allati kanat ba'da fathi Makka, kamar saraya daban-daban da suka zama aka same su bayan yaƙin Makka wa abin nan buɗe Makka, mithl irsali Jarir ibn Abdullah ila Dhil Khalsa, misalin aiken da aka yi wa Jarir ibn Abdullah zuwa gunkin nan mai suna Dhul Khalsa wa amsali zalika. Dhul Khalsa shine gunkin da kabilan Daus suke bautawa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a hadisi ingantacce cewa kiyama ba za ta tashi ba sai an ga matan kabilan Dausu suna kada mazaunansu, suna rawa, suna zagaya wannan gunki mai suna Dhul Khalsa, sai sun dawo sun ci gaba da bauta masa. Yawwa, wannan gunki kuma an samu lokacin da hakikatan an dawo da shi din. Shi yasa malaman da suka rubutu akan ashratu sa'a, ina iya tuna Malam Yusuf al-Wabil a littafin da ya rubuta akan ashratu sa'a ya kawo wannan hadisin da kuma tabbacin cewa an same shi ya dawo a Jaziratul Arab, an samu masu bautarsa har sai a zamanin Sarki Abdulaziz, uban waɗannan masu sarauta yanzu a Saudiya, shine ya aika aka sake rusa shi, aka kauda wannan gunki, aka ƙoƙƙona duk abin da ke wuri. Kaga dai tabbatar da cewa kafin tashin alkiyama wancan gunkin na kabilar Dausu zai dawo, za a sake bauta masa. To zamanin manzo Allah sallallahu wanda aka tura ya rusa wannan gunkin shine Jarir ibn Abdullahi. Mun gane abin? Wa amsali zalika, da makamancin wannan. Yace wa Jarirun innama aslama qabla mautin nabi sallallahu alaihi wasallam bi nahwi sana. Shi ko Jarir bai ma musulunta ba sai kafin rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kwatankwacin shekara ɗaya. To kaga kuwa yaushe aka yi fatuhu Makka? Aka yi fatuhu Makka shekara ta 8, Hunain fa bayan sa da watanni ko? To kaga ashe kenan Jarir lokacin ma bai musulunta ba, balantana har a aike shi. Kaga ko an aike shi kenan cikin saraya da suka zama bayan yaƙin Hunain. Ashe kenan baya cikin mawatsi na kafira din can. Don haka ashe adadi bai cika ba a lokacin da aka saukar da wannan aya. Ba yadda za a ce rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya guda 83, waɗannan abubuwa da fitarsa da kuma saraya a haɗa su a ce wannan shi ake nufi, bayan kuwa ayar ta riga ta gabata. Sai dai idan bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mutu aka saukar da wannan ayar, wannan kuma kaga ba mai faɗin wannan zancen. Yawwa. To shine sai ke cewa ina ne? Wa Jarirun innama aslama qabla mautin nabi sallallahu alaihi wasallam bi nahwi sana, wa idha kana kathirun min al-ghazawati was-saraya kanat ba'da nuzuli hadhihi al-aya. In ko da yawa daga cikin yaƙoƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita ko kuma wanda ya tura aka yi sun zama bayan wannan aya, saukar wannan aya, imtana'a, to ba zai yiwu ba an takuna hadhihi al-ayatu al-mukhbiratu anil madi, ba zai yiwu ba wannan aya da take ba da labarin abin da ya gabata, ba zai yiwu ba an takuna ikhbaran bi jami'il maghazi was saraya, ta zama labari ne ake ba mu na dukkanin wato fitar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da kuma wato tawagar da ya tura ta yaƙi. Wannan mun fahimci wannan? Yawwa. Sannan al-thalithu, abu na uku, anna Allah lam yansurhum fi jami'il maghazi. Allah maɗaukaki ai bai taimaki musulmi a dukkan yaƙoƙin ba. Wannan ku labari aka ba mu cewa laqad nasarakumullahu fi mawatina kathirati. Kun ga ku a yaƙe-yaƙe gaba ɗaya ba duka ne aka samu nasara ba. Bal yawmu Uhudin tawallau, ranar yaƙin Uhud har gudu suka yi ko? Wa kana yawmu bala'in, Wa kana yawma bala'in wa tamhisin, ranar yaƙin Uhud rana ce kuwa ta bala'i da kuma tankaɗe da rairaya. Wa kadhalika yawma Mu'ta, haka nan yaƙin Mu'ta da aka kashe shugabannin guda uku da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa duk aka kashe su. Mun gani dabara aka yi, Khalid ibn Walid ya dabara, aka janye jiki, aka komo gida ba tare da mushrikai sun fahimci abun ba, aka yi musu wata dabara, aka tsoratar da su. Mun ga wannan shi ma ba za a kira shi mene cin nasara ba. To sai ce wa ghairiha min as-saraya, da shi da waɗannan makamantansu ina fita da Allah da ko kun ce tawaga da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura, lam yakunu mansurin fiha, musulmi ba su zama an taimake su sun ci nasara a waɗannan ba. Falau kana majmu'ul al-maghazi was-saraya, da a ce wannan total adadi na fitar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma tawagar da ya tura ta yaƙi 83, 83 ne, fa innahum lam yunsaru fiha kulliha, to lalle ba a taimake su a dukan waɗannan wurare baki ɗaya ba, hatta ya kuna majmu'u ma nusiru fihi 83, ballantana a ce dukkan abin ma da aka taimaka musu a ciki sun kai 83, adadin bai kai haka ba, ballantana a ce wannan. Mun fahimci wannan wancan. To sai mu tashi akan arrabi nan, sai mu tsaya saboda lokaci ya ƙure. Sai mu tashi akan abu na nawa? Na huɗu daga cikin mai da martanin da shi malamin yake mayarwa a wannan bigire. Da fatan Allah subhanahu ta'ala sa an fahimci abubuwa din. A darasin na gaba zai gama, zai ƙara samun wannan kuma, sannan mu fara magana akan Muhammad ibn al-Hasan al-Hasan al-Askari. Za mu yi nasa daga cikin Minhajul Sunna na asali in lokacin ya zo mana insha Allah, tunda la'alla mantuwa ce shi malam Guneman bai ambace shi a muktasar ba. Allah subhanahu ta'ala ya sare mana, ya ƙara mana fahimta, ya kuma tabbatar da mu a hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu zaman lafiya da nutsuwa da kwanciyar hankali, ya ba mu haɗin kai. Wa sallallahu wasallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة.